Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Zuciya da Ƙwanji. Za mu tashi a kashi na 16 yau. Barkanmu da ibada, barkanmu da azumi, Allah ya bamu lada. Da azahar ya kamo hanyar gida domin ya kai su gidan suna. Ya ce tsaya zai kai su ne saboda Fatima, wadda yake matuƙar kishinta da hujjar fuskarta mai hatsari ce ga maza. Har ya zo gida yana tunanin da yadda za a yi ya raba musu tafiyar, tunda ta ce ba za ta je da su ba. Sai Allah ya taimake shi ya sami Hindatu da ƙannenta Sirabi duk za su. Don haka ya fake da cewa motar ta yi musu kaɗan. Idan ya kai su sai ya dawo ya kai Fatima. Ko rabin awa bai yi ba ya dawo ya ɗauke ta. "Wani sauti zan saka miki?" Da batun da ya kawar da shirin su kenan bayan ya tashi motar. Sai ta juya masa ƙeya, yana dariya a ciki ya ce, "Kar fa in sa wanda raina yake so ki ƙalubalance ni." Yana rufe baki ta amsa masa, "Samun ɗan ana ce." Ya tuntsire da dariya, sannan ya latsa sautin waƙar Bala Anas ta Masoyiya Ke Cetawa, yana cewa, "Aikin kawo kuka gidan mutuwa, kin ji inda na fi kauri." Ta yi banza da shi ta kawar da kai. Ya dinga yi mata ɗan biki yana bin waƙar yana inkiya da ita kamar ba tuƙi yake ba. Sai da suka gota Sahad Store da ke Zoo Road sannan ta juyo ta dube shi ta ce, "Mu shiga, zan sayi kayan bebi." Ba tare da ya dube ta ba ya ce, "Ki bata kuɗin." Ta tara gida ta ce, "Dan me?" Ya buɗe ido ya amsa, "Dan baki yi shirin cewa za ki shiga wani guri bayan gidan suna ba. In kin shirya shiga sito sai ki sanyo hijab har da niqab, tunda akwai mazan da zaki dinga cin karo da su." Ta ce, "Gani ga ka?" Ya ɗaga gira yana mata wani kallo ya ce, "A matsayina na waye ɗinki?" Sai ta kawar da kai ta share, sannan ta nisa ta ce, "Mu koma sai ka shiga ka siyo min, babu girma a miƙa gayan kuɗi haka." "Allah ya bar girma," ya faɗa, kuma da ya je sai ya yi kwana ya juya suka koma. Abdullahi ya yi gudun gara ya faɗa gidan zago domin shigarsa sito ɗin ke da wuya. Fatima ta hango direban Alhaji na tashin mota zai fita. Da sauri ta ya fito shi ya taho, jikinsa na ɓari kamar ya manta cewa yanzu ba shugabarsa ba ce. Ya rankwafa sosai ya gaishe ta. A rikice ta ce, ta yi saurin katsa gaisuwar ta ce, "Yaya Alhaji?" Cikin ladabi ya amsa mata, "Ayya Alhaji, hajiya jiki ya ki daɗi fa, yau satinsa 2 a Germany." Ta fara karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a zuciyarta. Fuskar tana nuna kololuwar tausayawa. Abdullahi na shirin yin kisan kai, abinda ta dora a ranta kenan. Tana tuno Abdullahi sai gaban ta ya faɗi. Wani irin zafin kai zai mata idan ya zo ya tarar da ita da direba? Cikin yanayi na tsoro da damuwa ta ce, "Shikenan, Allah ya bashi lafiya. Idan kun yi waya ka faɗa masa an karɓi wayar hannuna ne, shi yasa ba ma samun gaisawa." Ta buɗe jaka ta ɗebo kuɗi babu ko kirgawa ta bashi. Ya yi mata godiya ya ɓace yana tunanin wa wannan matar 'yar zafin kai take shakka haka. Matar da ya sani ba a saka ta ba a hana ta, mulkin mallaka har ga wanda ya ajiye ta. Gaba ɗaya ta sauya. Wani mugun jin haushin Abdullahi ya mamaye mata ƙirji. Tsanarsa ta ishe ta, ta dinga jin gara ma mutuwarta da rayuwarta a gidansa. Kawai sai ta rabka tagumi cikin matsanancin bacin rai. Ya dawo ya miko mata kayan, ta karɓa ta watsa baya. Sai kawai yayi sararo yana kallon ta, sannan ya kaɗa kai ya zagaya ya shiga motar. Yadda ya ga yanayinta sai ya sha jinin jikinsa, sai huci kawai take kamar ana taɓa ta za ta fashe. Bai yi shawara da kowa ba, ya raba kansa da sauraron waƙar Masoyiya Ke Cetawa. Ya mayar da karatun Alkur'ani cikin Suratul Kahfi da muryar Abdullahi Madurut. Ya dinga bi cikin nutsuwa har suka kai babu wanda ya tanka wani. Bayan ya faka motar sannan ya koma nazarinta. Ya tabbatar kashi 50 na daga kuncin da take ciki ya zabge. Ta bar huci ta koma tagumi da zubawa gilas ido. Fuskar ta a jagule. Ya dafa kafaɗar ta ya ce, "Fadimatu, me ya faru ne? Ko dan na hana ki shiga sto? Haba Fadimatu, wannan ai karramawa ce gare ki, tunda sai da tsananin so ne sannan ake kishi. Ni ban hana ki shiga don in kuntata miki ba." Kwallar da ta cika mata ido ta faɗo, bata damu da ɗauke ta ba, ta dube shi ta ce, "To wai dan me zaka so ne Abdul? Soyayyar ka gare ni karansa ya ce a cikin farin ciki na. Ban taɓa shiryawa kaina auren miji irin ka ba. Saboda haka riƙe ni da kake yi a matsayin matarka zalunci ne a gare ni." Ya yi shiru yana kallon ta cikin damuwa da tarin hasashen abin da ya zunguro ta haka. Ya kifa kai a stiyari yana nazarin ta inda zai sha kanta. Rarrashinta zai yi ko kuma mayar da koken nata wasa zai yi kamar yadda ya saba. Duk ciki bai ga na zaɓa ba, saboda shi ma yau ƙirjinsa ya yi nauyi akan lamarin. Kimanin mintuna 5 sannan ya ɗago ya dube ta ya ce, "Fadima, so baya shawara kafin ya samu muhalli. Sai dai ba shine mafi a'ala a cikin zamana da ke ba. Idan ma ya yi tasiri ba zai wuce na son tsarkake ruhinki da gangar jikinki daga abubuwan ƙi ba. So ba zai yafe mini ba idan na ɗauki hannu akan tarbiyyarki ko kuma na sallame ki don na gaji da ɗawainiyar neman soyayyarki har ki samu damar zaman haramun da Alhaji. Kin san wani abu? Ko halali ne aurenki da Alhaji, Musulunci ya ba da damar a raba shi, saboda yadda Alhaji ya shagala da soyayyarki, ke kuma kike amfani da wannan soyayyar wajen dama garinki yadda ranki yake so. Kin san tsoron da nake jiya miki? Kar ki zama daga marasa rabo, kyawun ki ya zama silar shigar ki wuta. Kin ɗauki hakkin Alhaji a zaman ki da shi, kun yi rabuwar saki uku, kuma kun fatalar da haƙƙin Allah, kuna son rayuwa a cikin saba masa. Na aure ki ina ta faman ɗawainiya da haƙuri da ke.
Fadima, kar ki zama daga cikin matan da ake saka mazajensu aljanna saboda haƙuri da munanan halayensu mana. Shin Fadima, an ƙage halittar ki ne ba tare da wata manufa ba? Ki mai da hankalinki fa. Ita fa mutuwa ba ta sallama, bare ki ce kina da garantin lokacin da kike da shi cewa zaki mutu. Idan Allah ya karɓi ranki a haka, ba ki da wani uzuri da zaki gabatar wa Ubangijinki Fadima. Ki samu lokaci ke da kanki ki yi tunanin duniyar nan da kike ganin ta bata kai fifikon sauro daraja ba a wajen Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan kyawun ki ke ruɗin ki, ki farga Fatima. Ko kina raye, shekaru kalilan kike jira ya gushe, a sa'in da ido zai mutu kwalli ya kasa tono shi. Kuma akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce ka mori ƙuruciyarka kafin tsufanka. Akwai alamar maganganunsa sun shiga kwanyarta da muhimmanci. Hawayen ya tsaya, duk ta yi wani wuri-wuri da ita. Ya jima yana kallon ta, sannan ya ƙara tausasa murya ya ce, Fadima, ki taimaka wa numfashinmu mu zauna lafiya. Ni an jarrabce ni da ƙaunarki, ba zan iya sakin ki ba Fadima, kuma ba zan daina ƙaunarki ba. Ya kifa kai a sitiyari saboda hawayen da ya shiga ya hana shi magana. Kawai sai ta samu kanta da binsa da kallo. Abin mamaki, sai ta ji kukansa na taɓa ranta. Ita ma sai ƙwalla ta cika mata ido, ta dinga goge su suna ƙara dannowa tare da haifar mata da maƙaƙi a zuci. Abin ya yi mata yawa, ga damuwar Alhaji, ga ta Abdul. Haka ta dinga naɗa ƙwallarta tana ɗokin wannan lokacin ya wuce, musamman na damuwar Abdul. Sai da ya yi dabarar goge hawayensa tsab bayan ya ɗan samu sassauci a ransa, sannan ya juyo mata da murmushin ƙarfin hali. Sai ya ganta da hawaye. Ya buɗe ido cikin murmushi na neman bahasi. Sai kawai ta kawar da kai tana goge fuskarta. Ki yi haƙuri kin ji, ba a son raina nake ɓata ranki ba. Ya faɗa a can ƙasan maƙogwaransa, sai ta kasa haɗa ido da shi. Ya ce, gyara fuskar ki mu shiga. Bata Musa ba, ta buɗe jakarta ta fara gyara fuskar. Ta dawo fes kamar bata yi hawaye ba. Sai da ta mayar da kayan jakarta sannan ta rufe, ta ɗago ta dube shi, suka haɗa ido. Ya sakar mata murmushi, sai ta samu kanta da bashi raddi, abin da kuma ya so ya birkita shi kenan, tare da tabbatar masa ya ciyo wani birni a cikin zuciyarta. Bai taɓa ganin murmushi a kuncinta tsakaninta da shi ba. Ya shiga damuwar neman sanin abin da ya yi ya samo ta haka. Wannan soyayyar ta ƙara cika masa ƙirji har sai da ta bayyana a harshensa ya furta mata, ina son ki Fadima. Ta kawar da kai sannan ta balle murfin motar. Ya yi saurin riƙo hannunta a tausashe ya ce, bari na kira Maryam ta shiga da ke. Yana riƙe da hannunta ya yi kiran ƙanwarsa Maryam ta wayarsa, sannan ya sauke ido a kanta. Ya ce, ƙarfe nawa zan zo na ɗauke ki? Muryarta na rawa ta ce, duk sanda ka shirya. Tana ƙoƙarin janye hannunta ya ƙi sakin hannun nata ya ce, idan na bari sai dare ban takura ki ba? Ta gida kai, fuskar tana nuna damuwar son ya sakar mata hannu saboda ta hango fitowar Maryam. Ya ce, rufo ƙofar nan in fito in buɗe miki kin ji? Bata Musa ba, ta rufe ƙofar har Maryam ta ƙaraso, sannan ya fita ya buɗe wa Fadima ƙofar. Suna gaisawa da Maryam ɗin mai cike da murnan ganin Fatima, sai fara'a suke wa juna. Ya ɗauko kayan barkar ya ba wa Maryam cikin barkwanci ya ce, ki kular min da mata, kar ki sake ki barta da kadaici, yau ina son filin zuciyarta fetal. Maryam na dariya, Fatima na kawar da kai har suka wuce suka bar shi da bin matarsa da kallo, yana jin wani irin nishaɗin nasara a jikin zuciyarsa. Ashe Fatima na jin wa'azi? Bai samo lagonta ba kuwa? Ya shige mota da sauri ya tace ta ya bar wajen. Duk da Fadima na da kasaita da shan kamshi, da yake tana da fara'a kuma gata da kyau, sai ta yi farin jini a dangin Abu Turab. Aka dinga nuna ta a matsayin amaryarsa a dangi, ita kuma ta ki nuna kosawa, duk wanda aka nuna mata sai ta gaishe shi daidai matsayinsa da shekarunsa. Maryam da sauran ƙannan Abu Turab ɗin suka dinga hidima da ita, komai sai sun yi mata na musamman tare da jin tafi ƙarfin wannan, ita kuma tana bin su da godiya. Bata haɗu da su Hindatu ba sai dab da magariba da su Maryam suka yi mata rakiya ɗakin mai jogon, suka ƙara gaisawa da Muwadda, wato mai jegon, wadda tuni sun haɗu da ita a ɓangaren iyayen Abu Turab. Sannan ta umarci Maryam ta bata kayan, wanda ita kanta bata san meye a ciki ba. Ashe kaya ne masu kyau da tsada har saiti 5. Wannan ya sa Muwadda bata iya haɗiye mamakin ta ba ita kaɗai, sai da ta nuna wa wata yayar Abdullahi, Hajiya Asma'u. Anti, kin ga kayan da amaryar Abu Turab ta kawo wa bebi. Hajiya Asma'u ta yaba ta yi godiya. Abinka kuma da dangin miji karab, sai wata kanwa a wajen Abdullahi ta fara yi wasu Sadiya da ke zaune ya rufe. Ke dai komai kin haɗa, ga kyau ga fara'a ga kyauta, wanda ya iya dai ya huta. Kuma babu ruwanki da cika mutane da surutu, gara ma mai abin kamshi tana dan buɗe mana tana dan buɗe mu da kanshi. An ce kowa ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake. Hindatu ce ta fara amsawa da cewa, yoban da abinki ai miƙar mutum ba ta wuce tsawon hannunsa. Sadiya kuma na sako baki sai ta huce akan Fatima. Idan ana cin ɓaure ai ba a tona cikinsa, ni ban ga abin burgewa a cikin sayar da rai don neman suna ba.
Idan na adana wanda ya zame min wajibi, na gama aiki na. Ko ina tsiya ina matashin kai da bargon da mutum zai rufa ma sai yana wujila wujila da shi a nan dai ai an zama kendir. Banda Hindatu babu wanda ya san daga inda maganar ta faru bare inda ta samar da ma'ana. Don haka maganar ta wuce sururuf bayan Hajiya Asma'u ta tsawatar. Sai dai ta yi ƙaton rauni a zuciyar Fatima. Ta tabbatar babu abin da ya fi kishi ciwo, tunda komai bai wuce a canza maka fassara a goranta maka shi ba. Zuciyarta ta ɓaci matuƙa har ta dinga jin hawaye na son zubo mata ido. Dole ta san neman tsari da waɗannan ƙananan maganganun na Sadiya wanda koyaushe kiris take jira ta goranta mata a kansu. Cikin dabara ta miƙe ta bi Hajiya Asma'u tana cewa, "Anti, bari na zo na ga turarurrukan nan ko akwai irin waɗanda nake amfani da su. Maryam, ku zo mu je." Suka fice suka bar wasu Hindatu ɗakin tana jin wata sa'ida a ranta, ita yanzu ko ganin Sadiyar ɓata mata rai yake. A wajen Hajiya Asma'u ta zaɓi turaruka masu kyau na kimanin 30,000. Antin ta cire mata wani abu inda ta ce bata fito da kuɗi ba, a tura mata wani ta bayar. Tsaf ta shige cikin 'yan uwan Abu Turab. Ta baro su Hindatu da ire-iren matan yayye da na dangi. Don haka yayyan Abdullahi da iyayensa suka dinga yabanta, suna jin daɗin yadda take ɗaukar su 'yan uwanta ba kamar yadda sauran surukan sukan yi ba. Bayan sallar magariba aka ce ga Abu Turab, ta share har ya kai ga turowa a kirata, amma sai ta noke har sai da wata antin Abdullahin Atika ta lura da ita ta ce, "To ko ya fara kai su kawai, dama na ga ke kaɗai kika zo ai." Ta ƙare da zolayarta sai Fatima ta yi dariya kawai, ita kuma anta Atika da kanta ta je ta ce ya fara kai su Sadiya, Fatima na cin abinci, duk kuwa da ba abincin take ci ba. Shi da ya san dawan garin bai wani musa ba, ya haɗa kansu Sadiya ya kai su gida. Ko kashe motar bai yi ba ya koma. Farin cikinsa ya karu da ya ga wajen mutum 10 sun rako masa Fatima, har ma da yayyansa biyu, suna ta yi wa juna godiya, tana saka su alkawarin kawo mata ziyara. Da haka suka yi sallama ya ja mota. Maimakon ya yi baya su hau BUK Road, sai ya miƙe Aminu Kano. Dole Fatima ta kau da shirin da ya ratsa motar. "Ta ina za mu bi ne?" Ba tare da ya dube ta ba ya ce, "Zan ga likita na ne, kin san ina karɓar magani." Ta tara gira ta ce, "Na me?" Ya juyo ya dube ta sannan ya mayar da kai ga titi. "Na neman tsatso, ko zan huta da gorin Sadiya." Ga mamakin kanta sai ta ji kishi ya karci zuciyarta tare da tunano uwar gori Sadiya, sai ta kawar da kai tana jin wancan kishin na dan gushewa yayin da kwanyarta ke karanta mata ai Sadiya damuwa ce, gori kamar a jininta yake. Da suka karaso asibitin ya yi mata tayin ta raka shi, sai ta yi fuska ta ce, "Ka manta ban sako hijab ba?" Dariya kawai ya yi ya fice ya rabu da ita, inda ta bi shi da kallo kirjinta na bugawa. Wannan asibitin ne take zuwa domin likitan ya san aikinsa. Shi ya bata gwaggwabar gudunmawar hana mahaifarta karɓar ciki lokacin da take gidan Alhaji ba tare da sanin Alhajin ba. A lokacin duk bayan wata 3 take karɓar allura, amma tun bayan mutuwar aurenta ta ɗauke kafa, don haka ta san yanzu idan ta shiga babu mamaki ya ishe ta da tambayoyi a gaban Abdullahi. Sai dai wasa, tun tana jiran fitowar Abdullahi da ƙauna har ta yi mugun gundura. Da ta duba agogon hannunta sai ta tarar 10 ta wuce, kenan ta yi zaman sama da awa guda a cikin motar. Ranta ya yi mugun ɓaci kawai sai ta ɓalla murfin motar ta fito, kai tsaye ta wuce reception, ta dinga bin mutane da ido, amma babu Abdullahi, sai wasu ma'aikatan da ta sani ne suka dinga kawo mata gaisuwa. "Madam, kwana biyu," in ji wata nurse wai ita Sister Rabi. Fatima ta yi murmushi kawai domin babu amsar bata. Ta kuma cewa, "Kuna da appointment ne?" Fatima ta yi saurin girgiza kai. "A'a, wani yaro na rako, amma kin ga ya shanya ni kawai fiye da awa ɗaya ina jiransa." Sister Rabi ta bi jama'ar da kallo ta ce, "Kuma babu shi a nan?" Fatima ta gyaɗa kai. Sister Rabi ta kuma cewa, "To ko Abdullahi ne? Shi ne dai ya jima tare da likita." Fatima ta haɗiye takaicinta a taƙaice ta ce, "Shi ne." Sister Rabi ta tafi tana cewa, "Bari na miki magana da shi." Bata jima ba ta fito ta ce, "Ya ce ki shiga." Dan babu yadda ta iya ne kawai ta tura ƙofa ta shiga, ta tarar ana yi wa Abdullahi allura. Ta hau nazarin ofishin kafin su gama, sannan ta nemi guri ta zauna tana hararar Abdullahi. Dakto ya koma mazauninsa cike da mamakin ganin Fatima, kuma wai matar Abdullahi ce. Da mai Abdullahi ya rako wannan sarauniyar matan? Ta'ajjibin ya tuƙe a nan, suka gaisa tana wani basarwa ita a dole bata san shi ba, shi kuma ya ƙi yarda da hakan. Ya ce mata ki yi haƙuri, ya karɓi wata allura ne, ya zauna zaman jira rabin awa ya sha magani sannan ya karɓi wata. Bata tanka ba, kuma fuskarta bata bayyana matakin da zuciyarta ta ɗauka ba, ya kuma tambayar ta, "Madam, kwana biyu." Ta yi murmushi kawai, nan ma bata tanka ba. Idanuwanta na kan Abdullahi, tana masa duban tuhuma, shi kuma ya ƙi yarda su haɗa ido, sai ya mayar da hankalinsa ga likitan wanda ya fara yi masa bayani. To jama'a, nan za mu dakata, sai kuma idan mun haɗu a kashi na 17 idan Allah ya kai mu.